Yaƙi na ƙara faɗaɗa, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta kai mugayen hare-hare kan Pickaxe Mountain, wato wata ɓoyayyiyar cibiyar tace uranium da Iran ta gina shi a ƙarƙashin dutse. Shin hakan me yake nufi? Shin ƙasar Iran za ta zura ido ƙasar Amurka ta kai mata hare-hare ba tare da ta mayar da martani ba? Ko kuwa wannan shi ne zai kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya? Kuma wane irin martani ne ƙasar Iran za ta mayar? Haka zalika, Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya fito a wani faifan bidiyo inda yake bayyana cewa ƙasar Isra'ila a shirye take ta mayar da martani na gaggawa a duk lokacin da Iran ta kuskura ta takale su da harbi guda ɗaya. Wato sun bayyana cewa idan Iran ta yi kuskuren kai musu hari a yanzu, duk hare-haren da Iran take kai wa ƙasashen Gulf, idan ta kuskura ta kai ma ƙasar Isra'ila hari, to dama a shirye suke za su mayar da martani wanda Iran ba ta taɓa tsammani ba. Labaran da za mu yi tafiya a kai kenan. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za a kai hari mafi zafi a ƙofar shiga rumbun, wanda ke nuna tsanantar rikicin da ke tsakanin ƙasashe guda biyu. Rumbun da ke ƙarƙashin duwatsun Zagros kusa da Natanz yana da zurfin da masana ke ganin ƙarfin bama-bamai na Amurka ba zai iya fasa shi ba. Hakan ya sanya shirin ya zama wani gini na tsaro mafi ƙarko ga Iran. Iran ta gina babbar matatar tace sinadarin uranium ta Fordo don kada Amurka ko Isra'ila su iya lalata tashar ta hanyar harba bama-bamai daga sararin samaniya. Matatar tace uranium ta Fordo tana da zurfi a ƙarƙashin ƙasa, kimanin mita 80 zuwa 90 a ƙarƙashin duwatsu. Wannan ne ya sa ya zama kusan ba zai yiwu a lalata shi da bama-baman yaƙi na yau da kullum ba. Shi ne zuciyar shirin nukiliyar Iran, inda suke tace uranium mafi haɗari, samfura mai darajar kashi 20 zuwa kashi 60, wanda ke dab da kaiwa matakin ƙera bom. Kasancewar shirin yana ƙarƙashin wannan dutsen yana ba Iran damar ci gaba da aiki ba tare da tsoron hari ta sama ba. Bayanai sun ce domin ruguza wannan Masari da ke ƙarƙashin dutsen, Amurka ta ƙera wani ƙaton bom na musamman da ake kira MOP, Massive Ordnance Penetrator, GBU-57. Wannan shi ne bom mafi girma a duniya da ba na nukiliya ba, nauyinsa ya kai ton 14, kuma baya fashewa nan take idan ya taɓa ƙasa. An ƙera shi ne da dakakken ƙarfe mai tauri wanda zai iya huda duwatsu da siminti mai kauri kafin daga baya ya fashe a can cikin rami. Masana harkokin soja sun bayyana cewa ko da bama-baman MOP ne ba za su kai ruguza duka matatar ta ƙarƙashin ƙasa gabaki ɗaya ba. Fashewar babban bom ɗin a kusa da dutsen zai iya toshe duka ƙofofin shiga da ita, lalata hanyoyin samun iska, yanke wutar lantarki da kuma ruguza ramin ta yadda ba za a sake amfani da matatar ba na dogon lokaci. Sai dai idan Amurka ko Isra'ila suka kai hari suka lalata wannan dutse da matatar da ke ciki, hakan zai iya tunzura Iran ta ɗauki hakan a matsayin cikakken yaƙi, wanda zai iya sa ta mayar da martani ta hanyar rufe mashigin tekun Hormuz ko kuma amfani da dakarunta na kusa kamar Hezbollah ko Houthi don kai wa sansanonin Amurka da ƙawayenta mummunan hare-hare mafi girma da ba a taɓa ganin ta ba a tarihi. Masana na ganin hakan zai iya jinkirta shirin nukiliyar Iran shekara da dama, saboda sake gina irin wannan ramin ƙarƙashin dutsen yana ɗaukar lokaci da maƙudan kuɗaɗe. Babban dalilin da ya sa Amurka ke shirin lalata ginin nan shi ne don hana Iran ci gaba da shirin makaman nukiliya. Barazanar lalata wannan wuri na zuwa ne tare da takunkumi na rufe hanyar jigilar mai ta mashigin Hormuz da Amurka ta yi, wanda hakan ke haddasa hauhawar farashin makamashi a duniya da kuma asarar rayuka sakamakon hare-haren da ke ci gaba da aukuwa. Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya bayyana ra'ayinsa da cewa idan ƙasar Iran ta kuskura ta ƙara takalanta a hare-haren da take kaiwa a yankin Gulf, wato za su mayar da martani wanda ƙasar Iran ba ta taɓa gani ba. Ya ce manufar gwamnatinsa ita ce tabbatar da tsaron Isra'ila, kuma ba za ta amince da duk wata barazana ga ƙasarsa ba. Wannan saƙon ya nuna cewa gwamnatin Isra'ila na son isar da gargaɗi ga Iran tare da nuna cewa tana shirye ta ɗauki matakan soja idan ta ga ya zama dole. Sai dai a ɗayan ɓangaren, jami'an Iran sun sha bayyana cewa idan aka kai musu hari ko aka kai hari kan muradunsu, za su mayar da martani. Saboda haka kalamai daga ɓangarori biyun na ci gaba da ƙara ɗaga hankalin jama'a da kuma damuwar ƙasashen duniya. Masana harkokin tsaro sun ce irin waɗannan kalamai na iya kasancewa wani ɓangare na dabarun nuna ƙarfi da nuna hana ɗayan ɓangaren ɗaukar matakin da zai ƙara rikicin.
Amma sun kuma yi gargaɗin cewa idan aka samu kuskure ko wani hari na bazata, rikicin na iya ƙara tsananta. Wani muhimmin batu da ya kamata a fahimta shi ne cewa rikicin Isra'ila da Iran ba na yau ba ne. Shekaru da dama ana samun rashin jituwa a kan batutuwan tsaro, shirin nukiliya da tasirin siyasa a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka duk wani sabon jawabi daga shugabannin ƙasashe biyun kan kasance abin da duniya ke sa ido a kai. Idan rikicin ya ƙara tsananta, tasirinsa ba zai tsaya a Isra'ila da Iran kaɗai ba. Farashin mai na iya sauyawa, harkokin kasuwanci da jigilar kaya ta ruwa na iya fuskantar matsaloli, sannan sauran ƙasashen na iya shiga cikin matsin lamba na siyasa da tattalin arziki. A halin yanzu babu tabbacin cewa za a sake samun sabon hari nan take. Abin da aka sani shi ne cewa ɓangarorin na ci gaba da bayyana matsayinsu, yayin da ƙasashe da ƙungiyoyin duniya ke kira da a rage tashin hankali ta hanyar diflomasiyya da tattaunawa. Masu sauraro, me kuke tunanin? Shin wannan sabon gargaɗin zai taimaka wajen hana rikici ko kuwa zai ƙara tsananta halin da ake ciki ne? Iran ta yi gargaɗi za ta mayar da martani idan Amurka ta kai hari kan Pickaxe Mountain, wani wuri mai ƙarfi da ke kusa da cibiyar nukiliya Natanz. Haka kuma shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Pickaxe Mountain na cikin wuraren da Amurka ke da la'akari da kai wa hari. To amma me yasa wannan wuri yake da muhimmanci? Me yasa kuma ƙasar Amurka take so ta kai hari wannan wurin? Sai dai rahotanni sun nuna cewa Iran ta bayyana cewa duk wani hari kan wannan wurin ba zai wuce ba tare da martani ba, sai dai ba a fayyace irin martanin da za ta ɗauka ba. Wannan ya ƙara ɗaga hankalin ƙasashen duniya saboda ana fargabar rikicin na iya ƙara faɗaɗa. Masana harkokin tsaro suna gargaɗin cewa idan aka kai hari kan Pickaxe Mountain, hakan na iya haifar da sabon tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan zai iya shafar hanyoyin jiragen ruwa, farashin mai da tsaron ƙasashe da dama. A halin yanzu babu tabbacin cewa za a kai hari kan Pickaxe Mountain. Abin da aka sani shi ne cewa kalamai masu tsauri na ci gaba da fitowa daga ɓangarori guda biyu, yayin da ƙasashe da dama ke kira da a rage tashin hankali ta hanyar tattaunawa ta diflomasiyya.